Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 17. Ta san kilishi kam, babu a cikin ƙauyensu, amma malam yana siyo musu idan ya shiga kasuwar Dutsen Ma. Ya karɓi gwangwanin kamar ta ce ba za ta miƙa ba haka ta ji, don ba ta gama tantance garɗin da ta ji ba. Ke ‘yan gayu fa ba sa cin abu da yawa. Ta tuna wata hira da suka taɓa yi da Na'iba a lokacin da take bata labarin bikinta da za a saka, kuma wai shi mijin danginsa masu kuɗi ne ‘yan gayu, a cikin Katsina suke. To kullum huɗubar ummanta akan ta rage shegen cin abinci ne kafin a kai ta gidan mijinsa raina ta. Dan da auren ma na haɗi ne, a yadda take bata labari yana da mata, amma wai matar bata zama, shi ne aka turo shi ya ganta. To da yake masha Allah, in ka ga Na'iba zaka ce ta wuce shekarunta, saboda kyawun diri da jiki da cikar halitta, sai bai wani musa ba. To duk wata huɗubar da ake yi wa Na'ibar kamar a kunnuwan Nabila ake yi. Tab, ta faɗa a ranta, ai ko ba sa morewa. Ita yanzu idan ta tsaya haka ai bakinta tsami zai yi. Dan du a zatanta shi zai ci kilishin da ya cika mata hanci da ƙamshi. Sai ta ga ya miƙo mata. Ta karɓa. Bata san yaushe ya ɗauko wani kafet ba, ta dai ga ya shimfiɗa a kusa da nata ya zauna. Yawunta da yake tsinkewa kafin ta isa da kilishin bakinta ya sa san bata ga kusan da suka yi ba. Garin daɗi na nesa, ta ayyana a ranta da ta tauna kilishin. Yo ashe ita bata ma san me take ci ba a da. Ina ma za ta samu ta kawai malam ya ci, shi ma ya more kamar ita. Dan tana saka ran ya ce ta ajiye haka nan, ta ji shiru, sai kwalin lemo da ya miƙa mata. Bata yi zaton abu kamar haka na ƙosar da mutum ba, sai yanzu da ta ji babu wajen da za ta sake saka wani lemo, dan abin da ta rage ba shi da yawa. Ya kalli agogonsa. Mu je? Da gyaɗa kai tana miƙewa. Ki tafi da sauran kukis ɗinki ko? Ya miƙo mata gwangwanin. A ranta ta ce ashe sunan shi kenan. Ta karɓa tana faɗin na gode. Ya mai da kafet ɗin, sannan ya raka ta har inda ya tsaya ranar da ya taɓa rakota. Sai bayan ya tafi ta tuna da inna, bala'in da za ta sha da masifa. Amma kuma ko kaɗan bata yi nadama tsayawa wajen Fahad ba. Ta zazzage kukis ɗin a jakarta ta yada gwangwanin a hanya. To ba dai za ta ce bata sanya aka yi shigaranta yi mata kane kane ba, don ta ranar farko da ta fara ganin sai shigaranta da zuciyarta ya zauna. Amma sabon da suka yi a ɗan ƙaramin lokacin na yana bata mamaki, musamman da ta yi duba da yadda suka sha bamban ta kowace fuska. Ya faɗa mata aikin da suke na ɗan lokaci ne, kuma a ƙarƙashin gwamnati. Ita ma ta shaida hakan, da 'yan jarida da suka yi tazarya ana ta ɗaukar hotuna har da su ɗalibai. Ba wani mai da kai yake a ayyukan ba, dan ya faɗa mata ba abin da yake so ba ne. In ta tambaye shi me yasa yake zuwa sai ya ce saboda daɗi. Shi kenan baya ƙarawa ko ya rage. Sati 3 suka yi a makarantarsu, kuma duk rabi da kwatan karatun nata tare suke yin sa. Ta koyi abubuwa da dama a wajensa, musamman Turanci, dan tana jin nauyi da kunyar yinsa a gabansa har ta buɗe baki. Zai mata gyara, zai faɗa mata abin da bata sani ba. Wannan dai wajen da suka saba zama shi ya zama wajen zamansu, kuma kusan a nan dai take cin abinci, dan ba kasafai inna take bata ba yanzu. Tunda ta lura ta botsare. Kuma Fahad shi ne ya buɗe mata ido, ta ƙwaci ‘yancinta ta daina talla. Tun wani zuwa da ta yi wajen fuskarta a kumbure da shatin yatsu. Bata so ko alama ya san halin da take ciki ba, amma ya matsa da tambayar ta ta faɗa masa. Tunda ba za ta gode wa abin da kike mata ba, ki daina. Kina da damar kyautata mata, amma babu dole. Kuma sai ta ga hakan ne, tunda ai ga Ruƙayya nan wadda take dolanta ba biyayya take mata ba. Ba ta aikin fari balle na baƙi. Don haka ta fara turjewa. Ranar da ta gwada bata ji da daɗi ba. Bayan inna ta lafta mata zogale a roba da sauran kayan haɗi tana jiran Nabila. Don tana kallon agogo har ta fara aika Ruƙayya leƙen waje, amma babu alamun Nabila. Nabila bata koma ba sai yamma lis a lokacin inna ta hasala, hayaƙi ne kawai bata fitarwa. Da ta harzuƙo mata kamar za ta cije ta da tambaya ina ta tsaya, kai tsaye ta ce karatun jarabawa ne. Ai kuwa ta cafka da ta yi mata, ta ƙwala kanta da bango ta hau bugu, da kyar maƙota suka ƙwato ta. A ranar ne kuma ta ga ɓacin ran malam da bata taɓa zaton uban nata yana da shi ba, har inna ta yi fushi ta daina yi wa kowa magana su biyun. Amma a ran Nabila tunanin anya za ta iya jarabar inna take. Amma da ta tuna magana Fahad sai ta ji ƙwarin gwiwa. Zan yi ƙarar ta wajen 'yan sanda ko mai garin naku a ɗauki mataki tun wuri. Kan da take girgiza ya sa ya dakata yana kallonta. Ba ki gaji ba kenan? Baba, ba na son damuwar baba. Ba zai so haka ba na sani. Idan na yi kuɗi zan ɗauke shi mu bar nan. Ta faɗi da dukkanin gaskiyarta.
To kar ki yadda ta riƙa bauta da ke. In ta ga babu yadda za ta yi da ke, dole ta haƙura ta barki, ko ba ta so. Idan kika riƙa bin abin da take so, ta san tsoron nata yana nan. Kuma sai ta ga haka ne. Ranar farko da ta tsaya wajen fara cin kilishi, marin da ta sha yasa bata tsaya washe gari ba, duk kuwa da yadda ya so ɗin. Wataƙila da ta ƙara, to da yanzu har an wuce wajen. Saboda haka ta ci gaba da botsarewa. Kuma inda Allah yake taimakonta, malam bai ce mata dole ta ci gaba da yi mata talla ko wanki ba. A aikin gida dai bata fasa ba, duk tana yi. Bugu kuwa tunda ta kawo mata wani duka a gefen ciki, ta buga tsalle ta dire sannan ta baje a ƙasa. Gashi malam baya nan balle ya ƙwace ta. Da haka ta buɗe baki ta ce, malamin mu ya ce idan aka sake buguna a gida na kai ƙara wajen mai gari. Kuma yadda ta ga idanun innan, ta tabbatar da ta yarda da magana. Saboda kowa a garin ya san halinsa baya son zalunci. Kuma idan ka kai ƙara sai an bi maka haƙƙinka akan koma waye kake yin ƙara. Amma ta zagu a ranar daidai gwargwado. Wai haddasa cewa dama sharri take binta da shi. A yau ta kama ranar hutu, ranar da za a ba su report card ɗinsu. Don haka ta cakare cikin gogaggin kayanta na ƙasan akwati, don tana son ta burge Fahad. Kuma sai take ganin wasu daga cikin ƙawayen nata kamar suna canza mata fuska, suna wani ciccin magani. Wannan dai bai dame ta ba, Fahad take son gani. Sai dai har suka gama shagalin hutu aka fara watsewa bata gan shi ba. Sai da ta fara tunanin tafiya ita ma, kamar daga sama ta hango shi shi da abokinsa mara dariya. Amma kuma duk mutanen da yake gaisawa da su, tana ganin haƙwararsa yadda yake washe baki. Kenan ita ce ya raina? Suna isowa ko ya haɗe rai. Ta kuwa ƙi gaida shi ita ma. Kuma suna fara magana da Fahad ya fara azazzala shi da su tafi, wai suna da abin yi. Da dai sa'a bai bi ta tasa ba, sai ma wajen zamansu da suka tafi. Ranar sun yi hira sosai, duk da ma yawan kiran da Khalid ɗin ya dinga zuba masa, dole ta sa ya ce zai raka ta gida kawai. Kuma yau har ƙofar gida ma ya isa, sannan ya kawo leda ya miƙa mata, wai murna gama jaraba. Bai tsaya sauraron ta ba ya tafi. Babbar damuwar ta inna ce, da duk wata addu'a da ta zo bakinta ta shiga gidan, tana fata kar su haɗu. Sai dai addu'a ta bata karɓu ba. Tana gab da shigewa ɗaki ta jiyo muryarta tana faɗin, "Me a nan?" Ta ji gabanta ya faɗi. Kafin ta yi magana inna ta iso da sauri kamar guguwa ta warce leda ta hau zazzage ta. "A eh, lallai na yadda kin fara karuwanci Nabila. Riƙayya bata min ƙarya ba." Tunaninta ya ɗauke na wucin gadi. Kalmar karuwancin ke mata amsa kuwa kafin tunaninta da kuma kalmar suka fara bijiro mata. Ta ji wani tashin hankali na shigarta. To ai ta san Jamila fara, wadda aka yi wa tambarin karuwanci a garin. Ta rufe idonta da ƙarfi, ba ta son hasaso kanta a matsayinta. Yadda ko ina ta ɗaura kalmar nan a bakinta, zai yi wahala ta barta. Ta girgiza kai. Za ta daki Riƙayya har sai ta tabbatar mata da duk abin da ta faɗa da ya sa inna jifanta da wannan kalma. Kar ki yarda da duk wani sabon abu da za a ɗora miki mara kyau har ki saba da shi, ya zama miki taban da ba za ki iya gogewa ba. Haka Fahad ya taɓa faɗa mata. Ta kalli inna da ta zazzage kayan tas, ta ga turare, ta ga abubuwan taune-taune, sannan wani abu da bata san ko meye ba. A lokacin ta ji hayaniya a ƙofar gidansu, kuma daga ita har inna, duk sai hankalinsu ya koma gurin mutanen da har sun fara shigowa cikin gidan kamar an roƙo wani magashiya. Kafin idanunta suka sauka fes akan Baffa. Wata mummunar faɗuwar gaba ta yi, gashi dai idanunsa biyu amma baya motsi. Salatin da innan ta buga ya razana ta daga inda take tsaye, tashin hankali na sa ta kasa matsa har inda yake. A cikin mutanen da ta kasa tantance fuskokinsu, ta ji wani yana faɗin, "Ku shimfiɗa tabarma." Ta zabura ta ɗauko tabarma ta warware ta a gaban ɗakin inna ta shimfiɗa. Ita bata taɓa sanin inna na ƙaunar Baffa ba sai ranar. Yadda ta dinga rusa kuka da girmanta, abin ya ba wa kowa mamaki, har ita ɗin. "Me ya same shi? Me ya faru a wajen dan Allah? Malam, ka miƙe akan kafafuwanka dan Allah." Kalaman da suka dinga fita a bakinta kenan, wanda suka ƙarasa hargitsa mata lissafi. "Ba shi da lafiya, an ce shanyewar ɓarin jiki ne," cewar Malam Nasiru, wanda aboki ne ga baffanta. Ya kuma shaida masa cewar daga asibitin garin suke, amma sun nuna babu yadda za su yi da shi sai dai a je cikin garin Katsina. Jin maganar asibiti ya saka ta zabura ta juya a guje. Ya faɗa mata baya cikin malaman jinya, amma wataƙila akwai abin da zai iya yi wa baban nata. Wataƙila in yi magana su ji shi. Tana ganin in dai asibiti ne ai suna da shi. Motar da ta wuce da gudu ya sa ita ma ta dakata da gudun nata. Motar Fahad ta gani, kuma sai ta ga wasu a bayan shi duk sun wuce. Gabanta ya faɗi. Ba dai tafiya suka yi ba. Ta girgiza kai, Ba ta fatan haka. Kuma da ta auna tazarar da suka bata duk gudunta ta san ba za ta cin musu ba. Da haka ta ƙarasa asibitin tana haki. Tabbacin da aka bata na cewar sun tafi shi ya sake kashe mata gwiwa. Ta zauna a wajen daɓas. Yanzu ya za ta yi? Me yasa bai faɗa mata zai tafi ba? Me yasa yake da halin ɓacewa ba sanarwa ne? Wai ke soyayya kuke ne? Tambayar da Na'iba ta mata babu jimawa. Lokacin ta ɗan yi shiru cikin rasa amsar bata. Bai taɓa buɗe baki ya ce yana son ta ba. Amma duk wani abu da zai sa a fahimci saurayi yana son budurwa babu wanda bai bayyana mata ba. To ko haka soyayya tashi take ne? Ko kuma ita ce take hauka ita kaɗai? Sai ta ji tana son amsar. Amma kuma ta sani ba za ta iya tambayarsa ba. A yanzu da take tunanin sai ta ji kamar ta samu amsar ta ne a taƙaice. Idan yana son ta, me yasa zai tafi ba ban kwana? Duk da ba lallai ya tafi ɗin ba ne. Dan ya faɗa mata abin da suke yi zai ɗauki lokaci. Kenan zai dawo, amma sai kawai ta neme shi ta rasa. Sai ta ji ya ba ta haushi, musamman da ta neme shi a lokacin da take buƙatarsa ta rasa. Kafafuwanta ta ja ta koma gida, kuma cikin mamaki laifin da bata aikata ba inna ta rufe ta da dukan da bata ji ba bata gani ba. Sai a furcinta take haɗa abin da ke faruwa, kuma abin da ake ganin shi ya kwantar da Bafa.
Ni za ki wulaƙanta da karuwanci, da karuwancin za ki kashe mini shi? Da aka haife ki ba tare kika ganni da shi ba. In ba kya son shi ki bi ɗan iskan da kike bi mana salin alin, ba sai kin kashe ubanki ba.
Ana ba ta haƙuri amma kamar ana sake ziga ta.
Yau to idan ba kashe shi ta soyi ba, bin namiji Nabila, a tashi makaranta ki kama hanya ki bi wani ƙato har cikin motarsa, jama'ar gari kowa ya shaida.
Yanzu ta fahimci zancen. Yanzu ta san ina aka dosa. Hankalinta ya tashi matuƙa fiye da na ɗazu. Me Bafa ya ji har haka ne? Ta san ciwon shanyewa ɓarin jiki tunda ta gani a marigayi kakan Na'iba. Ta kuma gani a maƙwabtansu. Amma bata san salar da ke jawo hakan ba. Sai dai a yadda ina take ƙara jaddada maganar da ya tsinta a bakin mutane ce ta kaɗar da shi, sai kuma bai miƙe ba. Kamar da yadda Malam Nasiru yake ta faman koro bayanai. Ta san tana bin Fahad. Ba wani waje da nisa ba, kuma bata taɓa wani abin a sha ba. Amma bata taɓa ko kama mabuɗin motarsa ba, balle ta shiga. Amma binsa da take suna hira shine sila. Ba ta da wani abin kare kanta. Don haka ba ta da zaɓin da ya wuce ta karɓi magana a cikin rai da zuciyarta cewa ita ce ta sa Baffa a larurar da yake ciki yanzu. Ki yi haƙuri, ya sake maimaita a karo na ba adadi, bayan wahalar da ya sha kafin ta fito ƙofar gida. Kuma tun da ya ganta ido a kumbure, ya san ba lafiya ba. Tsohon kuka da sabo ne, don ido ba zai kumbura lokaci ɗaya ba, sannan ga damshin kukan nan yana gani. Da ɗago idanunta da suke cike da ruwan hawaye ta kalle shi. Wani abu da ta ji ya yi rauni da haɗuwar idanunsu ya saka ta sauke idanunta da sauri. Me yasa duk kuncin da ya mamaye zuciyarta ke neman sulalewa? Me yasa take jin kamar duk laifin da take ganin yayi mata yake gushewa? Tsoron da ta fito da shi ma daga sanda ta sauke idanunta akan shi ta neme shi ta rasa. Me ke faruwa ne? Tana gida kamar yadda ta saba rakuɓewa a gefen Baffa tunda abin ya faru tana ‘yar ƙwallarta. Musamman idan cin mutuncin inna ya kaɗo, ta dinga zagi da hantarar ta kenan. Tana ba ta abinci amma sau ɗaya. Shi ma takan ce duk mugun halinki malam ba zai hana ki abinci ba. Ko nashi ne zai baki, don haka albarkacinsa kawai kike ci. Ta rame, duk ta wani zuge, dama ba wata ƙiba gare ta ba. Magana asibiti kan bata sake jin maganar ta tashi ba, sai magani na Hausa da take ta faman karɓo masa kala-kala. Wai shi ake sha a warke. Tunda an ce asibitin wai inji ake tura mara lafiya a ta faman gasawa.
Yo sai ka ce balangu, ni dama ba wai yadda ne da asibitin nan ba fa. Ciwon kai kawai suke ƙara mutum daga ƙarshe su aika shi lahira.
Abin da ta faɗa kenan lokacin da kamun tare ya kawo shawara asibitin. To dai abu ne da ba wai sun saba ba, sun fi gane su ta shan jike-jike su ya fi musu. Sati 3 kenan, gefen bakinsa ma ya jirge. Da haka ko ya yi ƙoƙarin magana ma ba a ganewa. Sai ya yi kamar yaro mai ƙoƙarin koyon magana. Yakan ɗaga hannunsa na dama har ma da ƙafar. Daga baya kuma ko kansa sai an juya masa. In yi bayan gida ko fitsari ita ke aikin gyarawa, wannan yana cikin aikinta. A cewar inna, ai tunda ita ta kwantar da shi, dole ita ce za ta yi aikin. Batun makaranta kan an koma, amma bata hango komawa ta a nan kusa ba. Idan tana da rabon komawar ma kenan. Ba zato aka aiko kiranta, ta yi mamaki don ko kusa bata kawo Fahad ba ne. A to wanda ya sa kafa ya tafi babu ko magana mai daɗi, me zai kawo shi har ƙofar gidansu? Ita kaɗai ce a gidan, Inna ta je suna, Rukayya kuma na yawanta. Ta aika tambayo waye, na aikin ya dawo da suna wanda bata zata ba. Ya ce Fahad ne. Gabanta ya faɗi, amma sai ta ce ka faɗa masa ba zan fito ba. Haka kuma ya dinga jigila da yaron mutane akan dan Allah ta fito. Gudun kada Inna ta dawo ta same shi a ƙofar gidan ko kuma tsayuwarsa a gurin ta ja mata wani bakin jinin da bata shirya ba. Ta figi hijabinta ta fita don tabbatar masa da ba za ta sake ganin sa ba. Sai dai kafin ta gan shi ɗin ne. Tsaye ta same shi cikin ƙananan kaya jingine da motarsa, hannunsa a sargafa da juna. Ƙofar gidan yake kallo, don haka kai tsaye ga fitowarta. Yadda ya sauke hannuwan nasa ya shafi sumar kansa tare da takuwa ɗaya biyun da ya iso gare ta, sai ta ji kamar ta manto makaman yakinta a gida. Kuma bata yi tsammanin zai jira ta duk ta gama zayyane masa tarin laifukan da take ta faman fushi da shi a kansu ba. Ya kuma dinga ba ta haƙuri. Ban sani ba, ke da ban san Baffa ba shi da lafiya ba.
Saboda ni?
Kamar yadda ta katse zancen nasa da wani sabon kukan da ke son zuwa mata, haka ya saurin katse ta. Ba saboda ke bane. Me yasa kike son ɗaukar zancen mutane ko damuwa da tunanin wani akan ki? Ya shafi kansa cikin rasa ta yadda zai yi ta fahimce shi. Kina ji na? Paralyzed. Abubuwan da suke haddasa shi suna da yawa. Za a tabbatar bayan 'yan gwaje-gwaje a asibiti, sai kuma a ɗora shi akan magani. Me yasa baya ganewa ne shi? Kamar bai ji duk bayanan da ta gama koro masa akan magana asibitin ba? Ta buɗe baki da niyya wata magana ya girgiza kai. Asibiti dole ne. Wannan ba ciwon da za a samu waje a zauna ba ne. Kuma idan suka je ɗin, duk za a yi musu gamsasshen bayani. Zan iya ganin sa? Ta gyaɗa kai ba tare da dogon tunani ba. Ta ya gaba ya bi ta a baya har ɗakin Baffa. Ya ɗan duka a gabansa ya masa sannu da addu'ar samun lafiya. Ya kalle ta ce zan ga me ya kamata a yi. Sai a kai shi asibitin insha Allah. Zai samu sauƙi. Ta gyaɗa kai, hankalinta na fara kwanciya. Ya miƙe ya fito ta biyo bayansa. Sallamar Inna ta faɗar mata da gaba, kuma ganin namiji a tsaye a tsakar gidan nasa ya saka ta saki baki tana kallonsa cike da maɗaukakin mamaki. Ina wuni? Ya gaishe ta yana ɗora da naga jikin Baffa ne, zai samu sauƙi insha Allah. Kuma sai yawa Inna wani irin kwarjini, ta kasa sauke masa tijara da ke a zalzalar ranta. Ta kalle shi kawai ta ɗauke kai, sai dai kuɗin da ta ga ya fito da su ya sauya fuskarta cikin ƙanƙanin lokaci. Inna ga wannan, Allah ya bada ladan jinya. A yi haka kuwa? Ta faɗa sa'ilin da take miƙa hannunta ta karɓi kuɗin baki washe. Ya mata sallama ya fice. Zan tafi ko? Sai na dawo. Ya faɗi yana kallonta. Da ya tsaye tana wasa da ƙasan hijabinta. So take ta tambaye shi yaushe zai dawo, amma ta kasa. Gobe. Gobe zan dawo insha Allah. Ya faɗi kamar ya san me take tunani. Da gyaɗa kai da murmushin da ya masa kyau. Tana tsaye har shiga motarsa ya ɓace wa ganinta, kafin ta koma gida da tsammanin faɗan Inna. Sai dai tsit kake ji, wai uwar gulma ta yi cikin shege. Sai abinci da ta ce ta zo ta ci. Kuma washe gari da ya dawo, ta fita ta dawo bata ce mata komai ba. Dan da har kayan marmari ta ajiye Inna a gabanta, ta ce ya ce a daure a riƙa ba mara lafiya ko yaya ne yana ci. Ita dai damuwar ta Baffa ya samu sauƙi, kuma Fahad bai sake mata magana asibiti ba. Sai ta kasa yi masa ita ma. Ba kullum ma yake zuwa ba. Yanzu aikin nasa da suke yi wannan dawowar, wasu aune-aune ne ake ta yi a ƙasa a wasu wuraren, kuma har ƙofar gidansu ma an fasa daga ɗan nesa kaɗan. Ba dai ta san me za a yi ba, amma akwai injina masu ƙara a wajen. Yau da suka tashi jikin Baffa ya matsa, don ko abinci baya iya karɓa. Ta rasa ina za ta ga Fahad. Tunda ba sanin masaukinsa ta yi ba, da ta biya ta faɗa masa daga karɓo maganin da Inna ta aike ta. Magungunan kuwa ta riƙa ɗura masa, har dai bacci ya ɗauke shi. Da yamma sai ga Fahad ɗin. Ta fito idonta a kumbure da kukan da ta sha. Ita gani take a kowane lokaci Baffa zai iya tafiya ya barta. Subhanallahi, Bila lafiya?
Baffa ne,
ta faɗa da karyayyiyar murya. Ya shafa kansa. Ki yi haƙuri, akwai abin da nake jira kafin na iya fitar da shi daga garin nan, kin ji? Ta gyaɗa kai. Sai me kuma kike so? Ta ɗan yi shiru don ta rasa gane tambayar. Har yanzu biki koma makaranta ba? Ta gyaɗa kai. Ya kamata ki koma, ko kin fasa son yin karatun? Da sauri ta kaɗa kanta. Ina son na zama kamar kai. Sai ya yi dariya. Ba abin da nake so nake yi ba. Ke dai fatan Allah ya cika miki burinki. Bata fahimci me yake nufi ba, ta dai kau da kai kawai. Zan kula da Baffa idan na gama karatu na samu aiki a Katsina.
Dariya ya kuma yi. Allah ya amince, Bila. Zan taya ki cika wannan burin naki ne kuma. Zan zame miki bangon da zaki raɓa. Ok, to yanzu na gane Bila. Fahad ya taɓa mata alƙawari. Shin iya alƙawarin da ya mata kenan? Ko akwai wasu alƙawarin da bai cika mata ba? Laifin ma da ya mata iyaka alƙawari ne, ko ya wuce haka? Ku dai ci gaba da bina domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.